A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana musulmi, ga wani hadisi wanda ya gwada cewa ba shakka abinda musulmai suke cewa wai akwai ra'ayi ko rashin fahimta a wannan babban aiki wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai 120,000 suka tabbatar da cewa ba abin da ya rage. To wallahi ya gwada cewa Allah da ya kiyaye dai, ba san ɗan aljanna ba, ba san ɗan wuta ba. Duk mai cewa akwai ra'ayi da kuma rashin fahimtar addinin musulunci, to ba shakka daskararren jahili ne. Wa bil isnadahu annabi sallallahu alaihi wa sallama wa an Yunus, ba mu san kowane Yunusa ne ba, dan ba a fiɗi sunan uban shi ba. To ka je ka diba littafin ka wanda kake da shi na ɗabaka nawa na Zuhuri, akwai Yunusa guda takwas. An Hassan annabi, wane ne wanda Hassan ɗin? Kasan kowane Hassan ne wannan, dan an ce annabi sallallahu alaihi wasallama. Me ya ce? Ya ce idza sami'a ahadukum adhan wal ina'i ala yadahu fala yada'uhu hatta yaqda minhu. To masu cewa akwai ra'ayi, akwai rashin fahimta, ba su da karatu ne. Wannan hadisi ne guda ɗaya, amma akwai hadisai wanda suka ƙara fada bayani abin da ake nufi. Me ake nufi da wannan hadisin? Ku je ku nemi ilimi, in uwana musulmi. Wallahi ku bi sannu, ƙarya suke muku. Babu ra'ayi, babu rashin fahimta, ba a dai karatu ne. Assalamu alaikum.